Ɗan wasa Lamine Yamal ya bayyana sun rabu da budurwarsa Nicki Nicole, yayin da ɗan wasa Lionel Messi ya kasance cikin jerin 'yan wasanni guda 100 na Global Statistics. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo kuwa na da tarihi kimanin guda biyar wanda Lionel Messi ba zai iya karya su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku daga nan tashar mu ta MGR Broadcast. Jabir Musa Isa nake naku sarki goma mai tiki taka cikin labaran wasannin ƙarshen mako. Kafin mu shiga cikin labaran a tare da ku yi danna subscribing haɗa da danna ƙararrawar sanarwa, wanda hakan zai baku damar samun labaran wasanninmu da zarar mun ɗora da ma sauran labarai. Lamine Yamal ya sanar da cewa sun raba hanya da zankaɗazziyar zillaziyar sahibar ruhinsa Nicki Nicole, inda ya ƙara da cewa mun yanke shawarar rabuwa, ba ma tare a yanzu, babu batun cin amana a tsakaninmu, kawai mun yanke shawara ne a tsakaninmu. Daga jaridar Diario, an sanya Lionel Messi a matsayin ɗan ƙwallo na farko jerin 'yan wasanni guda 100 na Global Statistics, yayin da sarkin ƙwallon ƙafa na duniya Pele nake magana, duk da irin bajintarsa ya kasance a mataki na 18, da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo da ke mataki na 14, yayin da Lionel Messi ya zama a mataki na uku ɗan ƙwallon ƙafa na farko a jerin 'yan wasannin, yana ƙasa da mutum biyu, Michael Jordan da kuma Muhammad Ali, 'yan wasan boxing ne. A gasar Premier ƙasar Ingila kuwa, baki har kunne ga magoya baya a birnin Manchester United, inda dattijan na ƙasar Ingila kawo yanzu sun fafata wasanni huɗu a jere babu rashin nasara bayan fafatawa a jiya tsakaninsu da Nottingham Forest. Manchester ɗin dai a cikin wasanni huɗu da ta fafata na baya-bayan nan ta yi nasara a wasanni guda uku tare da kunnen doki guda ɗaya. Shin ko United ɗin ka iya kaiwa wasanni biyar ba tare da rashin nasara ba? Wanda hakan zai ba wa wani magoyin bayan su damar cire tulin gashin da ke kansa, wanda ya alkawarin cewa ba zai aski ba har sai ƙungiyarsa ta United ta yi wasanni biyar a jere ba tare da rashin nasara ba. Yanzu haka dai wasan gaba da United ɗin za ta fafata shine kai ziyara can birnin London domin barje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Tarihi guda biyar na Cristiano Ronaldo wanda Lionel Messi ba zai iya karya su ba. Bayyanar Cristiano Ronaldo da Lionel Messi ta haifar da muƙabalar ƙwallon ƙafa a tsawon sama da shekaru 15, inda magoya baya ke ci gaba da kwatanta burinsu da kasancewa kamar su fannin samun nasarori. 'Yan wasan suna da bajintar cin ƙwallo na tsawon lokaci mai ban mamaki, duk da yake cewa Lionel Messi na da fa'ida a wurare kamar lashe Ballon d'Or guda takwas, yayin da Cristiano Ronaldo ke da guda biyar. Ɗan wasa Ronaldo a matakin ƙasa da ƙasa ya haifar da wasu nasarori da suka yi kama da ba zai yiwu ɗan Argentina ya wuce su ba. Cristiano Ronaldo ya zama mafi yawan zira ƙwallaye a tarihin gasar zakarun Turai na ƙasashe da kimanin ƙwallaye guda 14. Shi ma dai Lionel Messi a matsayin ɗan wasan Argentina da ke barje gumi a Copa America yana da ƙwallaye kimanin guda 14. Ɗan wasan na Portugal ya lashe manyan lig-lig da manyan ƙungiyoyi a Turai, haɗa da lambobin yabo da ya lashe a United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya kasance shi kaɗai ne ɗan wasan da ya lashe duk manyan kofuna na nahiyar Turai, inda ya lashe kofin zakarun nahiyar Turai matakin ƙasa, Champions League, UEFA Super Cup da kuma FIFA Club World Cup a ƙungiyoyi biyu daban-daban, Manchester United da Real Madrid. A United ya lashe kofuna guda uku, Premier League, FA da kuma Champions League. A Madrid ya maimaita nasarar tare da lashe La Liga guda biyu, Champions League guda huɗu da kuma Club World Cup guda uku. Ya kuma lashe gasar da ake ganin ita ce ta biyu mafi wahala da Juventus, wato Serie A, can birnin Turin na ƙasar Italy. Lionel Messi ya samu makamancin haka a Barcelona, amma ya gaza cimma irin wannan nasara a PSG. Nasarorin Ronaldo a ƙasashe da dama na nuna yadda yake da ƙwarewa da ba kasafai ake samun irin ta ba. Ɗan wasan ya ci ƙwallaye kimanin guda 50 a tsakanin shekarar 2010 zuwa 2016, ma'ana Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye aƙalla 50 a kowace kakar wasa guda shida a jere tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A ɓangaren ɗaya gwarzon kuwa, Lionel Messi ya samu nasarar yin haka a kakar wasanni guda uku a jere da fiye da ƙwallaye kimanin guda 50. Ronaldo shine mafi cin ƙwallaye a matakin ƙasa a duniyar ƙwallon ƙafa ɓangaren Murjalu, yana da ƙwallaye kimanin guda 143 da ya ci wa ƙasarsa ta Portugal. Cristiano Ronaldo kenan mai salon murna na su a yayin cin ƙwallo, inda ya kai tarihin Ali Daei a shekarar 2021, kuma yana ci gaba da ƙara yawan ƙwallayensa har ma a cikin shekarunsa na 40. Messi kuwa na da ƙwallaye kimanin guda 114 a Argentina, yana da ƙwallaye fiye da 20 tazara da abokin gwabzawar tashi ya bashi. Ronaldo ɗin dai shine mafi yawan cin ƙwallaye a gasar zakarun Turai, Champions League, kofin sojoji da ƙwallaye kimanin guda 140. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan Cristiano Ronaldo, cin waɗannan ƙwallaye sun ƙara masa suna a matsayin ɗan wasan da ya fice a gasar mai suna Mr. Champion. Shine ke jagorantar jadawalin ƙwallayen, yayin da Lionel Messi ke da guda 129. Ronaldo ya samu wannan tarihi a tsawon shekarunsa da ya yi a Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, inda ya lashe kofunan gasar zakarun Turan guda biyar, sannan ya lashe kyautar wanda ya fi kowa zira ƙwallaye sau bakwai a gasar. Sannan Ronaldo dai ya yi hat-trick akan Atletico Madrid da ƙayatattun ƙwallaye, sannan a wasan ƙarshe.
fice, ya tabbatar da kasancewarsa a matakin mafi girma a can ƙasar Portugal kuwa, ƙungiyar 'yan ƙasa da shekaru 16. Batu ake yi na barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafa ba, inda ɗaya ya gado uba nasa. Maganar Cristiano Ronaldo JR ake, inda ya samu nasarar zira ƙwallonsa ta farko a ƙungiyar a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wales. Bayan fafata tauraron wasa na El Clasico a makon da ya gabata kuwa, wasan ya bar baya da ƙura. Bayan busar ƙarshe a wasan, an hango 'yan wasan ƙungiyoyi na musayar kalamai. Wannan dalili yasa ake raɗa cewa ƙasar Sifaniya ka iya ajiye ɗan wasanta na baya Dani Carvajal mai fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saɓaninsu da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman ɗan wasa Lamine Yamal. Ana ganin ƙasar ta Andalus ka iya bin maganar ɗan wasa Lamine Yamal, sabon tauraron nasu, kan cewa kada a kira ɗaya daga cikin jagororin ƙasar don fafatawa. Sai dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba a ɓangaren, inda muka tuntuɓi masani a harkar ƙwallon ƙafa Gaddafi Isyaku Muhammad kan ko bin maganar Lamine ka iya haifarwa da ɗan wasan na Madrid matsala.
To, za mu iya cewa magana ta gaskiya, in ka kalli mai horarwa na ƙasar Spaniya, dama ana ganin kamar ya ɗan haɗa ita ƙungiyar tashi da irin wannan ƙalubale, wanda wasu suna ga bai fiye ɗauko sauran 'yan wasa na sauran ƙungiyoyin da suke fafatawa a gasar La Liga da wasu ƙasashen ba. Kusan ya tattare kusan 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda ɗaya, wato kamar Barcelona, wanda sun fi yawa a cikin ita wannan tawaga a kuma sha ɗayansa na farko. To kuma ka kalli ta kanta ƙasar, za ka ga su kamar Carvajal kusan su suna ɗaya daga cikin kusan masu zuciya, za mu ce, ko kuma ruhin ita tawagar ta ƙasar Faransa akan ɗan wasa Lamine Yamal. Saboda Lamine Yamal shi kusan ruwa uku ne, kuma daga baya ya zaɓi ya sa wa ƙasar Spaniya riga. To za ka ga ba lallai wannan duk barazana ce irin ta ɗan wasa, tunda ɗan wasa ne mai tashi wanda ake ganin mai jini a jika, amma sai dai wasu abubuwa da suka faru da shi ana ga karsashinsa ya ragu, wanda ana ga yana ɗaya daga cikin abin da aka ɗan mai kamar barazana ma yanzu aka yi sa ya rabu da ita budurwar tasa, wanda wasu kuma suna zargin kamar wata ya haɗu da ita wacce ita kuma za ta wannan. To kuma dai ka iya faruwa, za mu iya cewa sai dai mu ga abin da ita hukumar wasanni ta ƙasar.
Gasar Serie A ƙasar Italiya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za mu leƙa, inda ta kawo ƙarshen wasanni guda takwas da ta fafata ba tare da nasara ba. Gasar La Ligar ƙasar Andalus kuwa, dole mu leƙa taurarin na gasar ta La Liga, ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda suka lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a jiya da ci 4-0. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan mako. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta MJR Broadcast. Kada ku manta da danna subscribing, haɗa da danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ku bibiyo mu a kafafen sada zumunta irin su TikTok, Facebook da sauransu. Jabir Musa Isa nake naku sarki goma mai tiki taka.